Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna So Bai San Jini Ba, kashi na 5, wanda marubuciya Ummu Nasima ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Limshe idonsa ya tare da jawo ta jikinsa ya kankame ta yana rufe su da blanket. Har yanzu Rauda ba ta daina shishshikar kuka ba, ta kuma kwanta kwanta ta yi lamo a ƙirjinsa. Haka bacci mai nauyi ya gaba da Mustapha. Rauda kuwa idanunta da suka kaɗa suka yi jajir, ta ɗago tana ƙarewa Mustapha kallo. Tabbas tana son mijinta, sai dai sam shi ba ta cikin rayuwarsa. Hannunta ta kai ta shafo fuskarsa tana furta cewa, "Ba ni da wani aibin da za ka ƙi ni, kullum tunani nake menene aibina da za ka tsane ni haka, laifina shine kawai dan na so ka na aure ka. Me yasa kake ambaton sunan Indo bayan da ni kake tarayya a wannan lokacin? Wannan shine daren farko na da kai, sai dai gashi ya zo min da ƙalubale a cikinsa. Kai tuna ni Rauda da na biye wa son zuciyata, gashi yanzu ina cikin tsaka mai wuya." Ta ƙarasa maganar tana ƙara sakin kuka mai ban tausayi. Duk abin da take Mustapha bai san tana yi ba, baccinsa yake hankali kwance, a haka ita ma bacci ɓarawo ya sace ta. Kiran sallah asubar farko a kunnen Mustapha, a hankali ya buɗe idanunsa, ya buɗe a kan Rauda ya sauke su, ƙara ware idanunsa yana mamakin me ya kawo Rauda bedroom ɗinsa har kuma saman ƙirjinsa. Dafa kansa ya, zuciyarsa na tariyo masa abin da ya faru tsakaninsa tiryan-tiryan. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ya furta, tuno abin da ya shiga tsakaninsu, shikenan abin da baya so ya kasance tsakaninsa da Rauda. Me ya faru? Ya so adana maitarsa har zuwa ranar da Allah zai mallaka masa Indo a matsayin matarsa ta sunna. Ya so a ce da ita ya fara sanin wace ce mace a duniya, sai ga shi lokaci ɗaya Rauda ta wargaza masa tanadin da ya daɗe yana yi wa shatinsa. Dubansa ya ƙara kaiwa gare ta, baccinta take, ganin busasshen hawaye kwance a fuskarta. Haka kawai kuma sai ya ji ta bashi tausayi domin shi kansa ya san ta sha wahala daren jiya. A hankali ya zame ta daga ƙirjinsa ya mayar mata da kanta bisa filo. Tashi ya shige toilet, hannunsa ɗaya ya ɗauki hankicin ɗinsa ya ɗaure hannun wajen da ya yanke. Wankan tsarki ya fara. Kafin ya wanka, ruwa mai zafi ya haɗa wa Rauda kafin ya fito ɗaure da towel ya fice daga bedroom ɗin, kicin ya nufa ya ɗebo gishiri kaɗan ya dawo bedroom ɗin, toilet ɗin ya ƙara shiga ya zuba gishirin a ruwan zafi kafin ya dawo ya zauna bakin bed ɗin. A hankali yake tashinta ta hanyar ɗaukan ƙafarta. Buɗe idonta Rauda ta kai dubanta ga Mustapha kafin ta yi saurin sauke kanta ƙasa tana mai jin kunyarsa. Ta yaba bakinsa Mustapha ya kafin ya ce, "Ki tashi ki shiga toilet ki samu ki gasa jikinki. Na haɗa miki ruwan zafi." Yana faɗa ne tare da kawar da kansa gefe. Ƙoƙarin tashi Rauda ta yi tana rufe jikinta da blanket ɗin. Ta ji wani mugun zafi a ƙasanta. Wash ta furta da ƙarfi ta koma ta zauna cikin sauri tana cije leɓenta, sai kuma hawaye shar. Duk abin da take Mustapha yana kallonta ta ƙasan ido. Tashi ya zo har gabanta, bata ankara ba ta ji mutum ya ɗaga ta cak tare da wurgi da blanket ɗin gefe. Rufe idon ta Rauda ta yi cikin jin kunyar babu komai a jikinta. Toilet ya da ita a cikin ruwan ya ajiye ta. Aikuwar Rauda wani azabar zafi ta ji, ƙara ta sa tare da yin ƙoƙarin miƙewa daga cikin ruwan. Hannunsa Mustapha ya sa ya danne ta cikin ruwan, cije leɓɓanta ta yi tare da rintsa idonta tana jin azaba. Sun fi minti 20 a haka kafin Mustapha ya sake ta. Ƙanƙame jikinta Rauda ta yi cikin takura domin tana jin mugun kunyar ganinta da Mustapha. Haka babu komai jikinta. Taɓa bakinsa ya ce, "Wani dare ne jemage bai gani ba kuma ai sai dai daren mutuwarsa. Idan kin so ki wankan tsarki, idan kin so kuma karki, wannan ruwanki ne, ga towel nan a sama."
Yana gama faɗin haka ya fice daga toilet ɗin. Bin shi kawai da kallo Rauda ta yi tana ƙara sakin jikinta cikin ruwan domin yanzu ruwan ya daina mata zafi sai daɗi ma da take ji. Ta jima cikin ruwan kafin ta yi wankan tsarki tare da wanka ta fito ɗaure da towel ta ɗaura ɗaya kuma a kanta tana bin bango da ƙyar ta iso tsakiyar ɗakin. Bata gan shi cikin ɗakin ba sai towel ɗin da ya cire ya rataye a jikin durowa. Agogon bangon ɗakin ta ɗaga kai ta kalla ƙarfe 5:15. Hakan ne ya tabbatar mata da sallah ya fita. Kayan ta ɗauka ta fice tana bin bango har ta samu ta yi nata bedroom ɗin. Gadonta ta fada ta kwanta tare da rantsa idonta tana jin wani mugun bacci, haka kuma baccin ya sace ta. Mustapha kuwa bayan sun yi da sallah ne ya hango Habib zaune can gefen masallaci ya yi shiru yana tunani. Kusa da shi Mustapha ya zo ya zauna. Har ya zauna Habib bai san ya zo ba, dafa kafaɗarsa Mustapha ya yi. Firgige Habib ya ɗago kansa ya kalli Mustapha yana sauke ajiyar zuciya. Dubansa Mustapha ya ce, "Bros, me yake damun ka ne haka? Tunanin me kake? Har na zo na zauna kusa da kai baka sani ba, ga kuma idonka ya yi ja sosai, me ke damun ka?" Mustapha ya masa tambayar cikin tashin hankali domin kuwa ya tsani ganin ɗan uwansa cikin mugun yanayi. Ya gwammace a ce shi ne yake ciki ba ɗan uwansa ba. Habib ɗago kansa yana duban ɗan uwansa, ji yake cikin zuciyarsa kamar ya sanar da ɗan uwansa. Soyayyar Indo ce take neman zauta shi, sai kuma ya tuno maganganun ɗan uwan nasa game da Indo inda yake cewa ni ne wanda ya dace da Indo ba Umar ba. Ni ne wanda na jima da ajiyar soyayyar ta cikin zuciyata tun kafin ta kai ga wannan matakin Anti Hindu. Shatu bugun numfashi na ce, ina son ta fiye da yadda nake son kaina, haka kuma ina da tabbacin cewa ita ma tana so na tun tana ƙaramarta. Rintsa idon sai yana jin wani mugun nauyi cikin kirjinsa, ba zai iya furta wa ɗan uwansa cewa ciwo ɗaya ke damunsa ba, bai san wani hali ɗan uwan nasa zai shiga ba idan ya ji damuwarsa. Mustapha dafa kafaɗar Habib ya ce, "Tunanin me kake haka bros? Please ka gaya min, hankali da ya tashi, ka sanar da ni dan Allah me ke damunka. Na tabbatar ba ƙaramin abu ba ne zai sa ka shiga wannan halin. Na san ka fiye da yadda na san yunwar ciki na, babu abin da yake ɓata maka rai ya sa ka a cikin damuwa. Duk duniyar nan domin kuwa kana danne ko mami gashi kuma rama kai, na tabbata akwai gagarumin abin da yake damunka. Please ka sanar da ni ko zan iya maganin matsalarka." Hawaye ne yake ƙoƙarin fitowa daga idon Habib, saurin mai da shi yayi ya dubi ɗan uwan nasa ya ce, "Babu wani abin da yake damuna fa, kawai kwana ne da ciwon kai, ban samu na yi bacci ba, shi yasa kaga ido na yayi ja, bani da wata damuwa ɗan uwa na, ka kwantar da hankalinka." Kada kansa Mustapha yana cewa, "Ban yadda ba, akwai abin da yake damunka. Na tabbata ba ciwon kai ba ne, idan ba haka ba me yasa ka rame lokaci guda, me kuma ya haɗa ciwon kai da tunani? Akwai abin da yake damunka, sai dai idan ba sanar da ni kake sanyi ba. Ka min adalci ɗan uwana, ka sanar da ni matsalarka, ko ka manta da cewa ba ma iya ɓoye wa junanmu damuwarmu? Ka manta da cewa matsalar ɗaya daga cikinmu matsalar mu ce duka? Kar ka bar ni cikin tunanin abin da yake damunka, please ka sanar da ni." Sosai jikin Habib ya yi sanyi, amma ya sani komai zai faru ba zai taɓa furta wa Mustapha damuwarsa ba, ya san idan ya furta masa sai ya shiga halin da ya fi wanda shi yake ciki. Kallonsa Mustapha ya ce, "Na gaya maka fa babu damuwa, babu wani abin da yake damuna, ka san dai rashin bacci yana kawo rama ko? Sannan shi ciwo yana saka mutum cikin tunani. Kar ka manta ɗan uwana, babu abin da yake damuna bayan ciwon kai. Idan na faɗa maka wani abu bayan wannan to ƙarya kawai zan maka. Please ka dakatar da wannan tambayar haka." Kada kansa Mustapha ya ba tare da ya yarda da maganar Habib ba, duban sai ya ce, "Ok, ka tashi ka shiga cikin gida ka je ka sha magani, sai ka kwanta ko za ka samu ka yi bacci. Allah ya sauwaƙa." Amin, Habib ya furta, sannan ya miƙe tare suka shiga da Mustapha ya tsaya bakin fat ɗin Habib Har sai da ya ga shigewarsa gidan sannan ya nasa part ɗin yana tunanin damuwar ɗan uwansa. Habib yana shiga ya ji wasu hawaye masu zafi sun zubo mishi. Rauda da ta gama gyaran part ɗin nata ta zauna tana ɗan hutawa kafin ta ɗaura breakfast daga shigowar Habib cikin tashin hankali. A kujerar da take ya zauna ta ɗaura kansa a kafaɗarta sai kuma ya saki kuka kamar ƙaramin yaro. Shiru Hasina ta yi domin yanzu ta fara sabawa da halin da mijinta yake ciki, amma duk da haka duk sanda ta gan shi cikin haka damu hankalinta yana mugun tashi. Shafa kansa ta ta ce, "Sweetie na, menene kuma ya saka ka kuka da sassafe haka? Haba, kar ka ba da maza mana, kai fa namiji ne wanda aka san shi da jarumta da juriya. Don Allah ka daina ɗaga hankalinka akan ƙaramin abu." Saurin tashi daga kafaɗar ta ya ɗago ido yana duban ta yana goge hawayensa ya ce, "Baki san damuwa ta bace shi yasa kike ambatarsa da ƙaramin abu, amma a wajena babban abu ne wanda idan na yi wasa zai kawo min babbar illa cikin lafiyata. Ki daina kiran abin da baki sani ba da ƙaramin abu." Hasina dafa kafaɗarsa ta yi cikin hikima da dabara ta ce, "Haka ne, ban san damuwarka ba shi yasa na faɗa ka. Tabbas na yi kuskure cikin maganata, sai ina ga ba laifi ba ne, laifinka ne a matsayinka na mijina sirrina ka kasa sanar da ni damuwarka, sai dai kullum ka shigo min cikin gida rai a ɓaci. A tunanina rashin yadda da kuma rashin bani muhimmanci cikin rayuwarka shine yasa ka kasa sanar da ni matsalarka. Da ya kai ni ga fara tunanin fara ɓoye maka nawa sirrin tunda na ga kamar babu yadda tsakaninmu." Subhanallah Hasina, da bakin kike furta min wannan maganar mara daɗin sauraro, ni kuma idan ban baki yarda ta ba waye zan bawa? Ba komai yasa na ɓoye miki damuwa ta ba sai dai jin ta bai da wani amfani gare ki, shi ma cikin kunci sai ma cikin kunci da za ki shiga wanda ni ba zan iya jurar ganin ki a cikin wannan halin ba. Ki ci gaba da taya na addu'a Allah ya yaye min wannan halin da nake ciki, kar ki matsa sai kin ji matsalata domin ba na so ki sani. Ki cire da wani zargi cikin zuciyarki ki kasance cikin kwanciyar hankali. Hakan yana sa ni farin ciki, ina ƙaunar ki Hasina. I love you. Murmushi Hasina ta yi ta faɗa jikin mijinta tana cewa, "I love you too, sweetie na. Insha Allah Ubangiji zai yaye maka damuwarka." Sun jima haka suna tattaunawa kafin Hasina ta tashi domin ɗaura musu breakfast. Shi kuma Habib kwanciya ya yi bisa kujerar yana ci gaba da tunaninsa kafin ya tashi ya yi bedroom ɗinsa shirin fita aiki. Misalin ƙarfe 2 na rana tana kwance a bedroom ɗinsu, gefenta kuma Sharifa ce kwance tana wasa da wayarta. Chatting Indo take shigowar saƙon Barista Umar ta gani. Bata buɗe saƙon nasa ba sai da ta gama duba sauran saƙonnin kafin ta duba nashi. "Hajiya ta, na kira ki ɗazu baki ɗaga kira na ba, lafiya kuwa? Kin san dai bana jin daɗi idan har na wuni ba tare da na ji muryarki ba ko?" Tsaki mai ƙarfi Indo ta ja tare da tura masa cewa bana kusa da wayar ne, da na zo na ga miss call ɗin kuma na kira network yana shiga. Tana tura masa ta kashe datar tana duban Sharifa ta ce, "Ke kuma Anti Sharifa, shirin me ke yi? Na ga ɗazu da safe sai wani saka kaya cikin akwati kike, ina zuwa haka? Wai baki da labarin cewa gobe za mu wuce Egypt da Anti Indo?" Shiru Indo ta yi take ta jiran ta babu daɗi, hankalinta ya tashi jin Sharifa za ta tafi ta barta. "Anti Sharifa, da gaske da ke Ummi za ta tafi Egypt? Yanzu ni kadai zan zauna a bedroom ɗin nan? Ba zan ji daɗi ba Anti Sharifa, idan kika tafi zan yi kewarki sosai." "Ki haƙuri Indo, ni kaina ba na son tafiyar, ba son tafiyar nan nake ba, dole ne ta sa zan tafi tunda umarnin Daddy ne. Ita ma Anti Hindun tana zuwa anjima. Na so a ce ke ce kika tafi Egypt domin na tabbata za ki ji daɗin zama da Anti Indo fiye da zama da Momi. Da kike cikin takura kina haƙuri da Momi Indo. Ni shaida ce akan haka, ki kuma ƙara haƙuri. Insha Allah komai zai wuce tamkar bai taɓa faruwa ba." Murmushi Indo ta tana duban Sharifa ta ce, "Anti Sharifa, ya ce miki bana jin daɗin zama da Momi. Ni kam ina jin daɗin zama da ita sosai, ki daina cewa bana jin daɗin zama da Momi. Kar ki ƙara dan Allah.
Tafiyar ki Egypt kuma Allah ya sa kan shi ya fi alkhairi. Amin, Sharifa ta amsa tana ci gaba da danna wayarta. Ishaq ne ya shigo cikin bedroom ɗin ya ce, "Anti Indo, wai ki je in ji Daddy yana falon ƙasa, ki ma Anti Sharifa da ke." Da to Indo ta amsa, sannan ta tashi tare da ɗaukar ɗan kwalinta ta yafa ta bi bayan Ishaq. Indo bata jima ba da fita ba, ita ma Sharifa ta bi bayanta. Kusa da Daddy Indo ta zauna tana cewa, "Barka da hutawa, Daddy." Murmushi Daddy ya yi amsa mata da cewa, "Barka 'yata." Ishaq ya ce ina kiran ki ko? Eh Daddy, shi ya ma na zo. Momi haɗa ranta ta yi tana rarar Indo tare da jin haushinta. Gyaran murya Daddy ya ce, "Masha Allah, ya dai zaman gidan, kina jin daɗinsa kuwa?" Kanta ta sunkuye Indo ta ce, "Ina jin daɗi sosai, Daddy." Dubanta Daddy ya yi kafin ya ce, "Ki faɗa min gaskiya, kina jin daɗin zaman gidan nan? Babu wata matsalar da yake fuskanta? Idan akwai kar ki ɓoye min, ki sanar da ni a matsayina na mahaifinki, ke ma nan gidanku ne, ba ki da bambanci da 'ya'yan da na haifa." Murmushi Indo ta ce, "Babu wata matsala fa Daddy, ina jin daɗin zaman gidan sosai." Ƙara jefa mata tambaya Daddy ya cikin rashin yarda da maganar ta ya ce, "Kin tabbata babu wata matsalar dai ko?" "Da gaske Daddy, babu komai, normal komai yake tafiya, banda wata matsala." "Ok, daman kiran da na miki akan maganar ci gaban karatunki ne. So na samu abokina Profesa Usman Abba. Mun yi magana da shi sosai. Ya bani admission, ya kuma ce min na ba da kuɗin registration ɗinki kawai, ana fara zai miki magana. Na ce course ɗinki kuma ya cike miki ɓangaren mass education. Allah ya baki sa'a. Ya ce zai kira ya sanar da mu ranar da za ki fara lectures. Yau sati 3 kenan da maganar da muka yi da shi. To sai ɗazu ya kira ni yake shaida min cewa ya miki registration a University of Dutse. Ranar Monday za ki fara lecture. Allah ya sa course ɗin da na zaɓa miki ya miki." Sosai Indo ta yi farin ciki da jin za ta fara zuwa jami'a, ta yi farin ciki sosai don course ɗin da take so ba shi Daddy ya zaɓa mata ba, ita science ta so ta yi, shi kuma Daddy ya cike mata mass education. Duk da haka ta ji daɗi sosai. Duban Daddy ta yi ta "Daddy ya yi sosai, ba ni da wani zaɓi, zaɓinka shi ne daidai a wajena. Na gode sosai da kulawarka gare ni, na gode, Allah ya ƙara buɗi." "To alhamdulillah, tun da ya miki babu damuwa. Allah ya miki jagora ya sa ki fara a sa'a. Aisha, kar ki sa wasa cikin ranki, ki yi abin da ya kai ki, ki yi karatu sosai, banda shiga shirgin ƙawaye. Allah ya miki albarka ya albarkaci karatun da za ki fara, ki gama cikin nasara." Da amin Indo ta amsa tana murmushi kafin Daddy ya kai dubansa ga Sharifa yana mata nasiha game da tafiyar da za su yi Egypt da Anti Hindu. Sosai ya mata faɗa har Anti Hindu ta zo. Wunin gaba ɗaya Anti Hindu ta yi duk inda ta yi tana kusa, Indo tana kusa da ita, har wajen Hasina suka je tare. Sanda suka je Habib baya nan, ya fita aiki. Hasina kadai suka samu, kuma ko a fuska Hasina bata nuna Indo wani sauyi ba, yanda suka saba mu'amala yau ma haka suka yi cikin wasa da dariya har suka tafi, haka suka shiga wajen Rauda ma. Mustapha yana zaune a falon, ita kuma Rauda tana zaune a gefe. Cikin sakin fuska Rauda ta tarbe su. Hatta Indo Rauda bata canja mata fuska ba, sai dai har ga Allah tana jin zafin Indo cikin ranta, amma bata yadda kan ya fito a fuskarta ba. Mustapha kuwa tun shigowar su hankalinsa yana kan Indo, gaishe da Anti Hindu yayi yana cewa, "Anti Kariya ce sallamar kenan, Egypt ta yi kira." Dariya Anti Hindu ta yi ta ce, "Ayan mana, Egypt ta yi kira, ai ma na ga wannan karan mun jima cikin Najeriya, gaskiya kun sha Najeriya sosai. Wannan kam anti kin sadakar mana da ita, muna nan tare da ita, babu koma Egypt." Ya karasa maganar yana nuna Hasina. Dukansu dariya suka yi. Hasina tana dariya ta ce, "Ba shi ka ci zan rama, na ga alamar so kake ne a zarbaɓi a gaban Ummi, to ba zan yi ba, amma dai za mu haɗu zan rama." Murmushi ya ce, "Ai kuwa sai dai kira mi malama, ba dai kirama ba." Nuna Indo yana cewa, "Anti, ita wannan kurma ce ta zamani, na ga ta kasa magana. Oh sorry, ashe tana kunyar yi wa masoyinta magana a gaban surukarta."
Anti Indo, kin mun kwafsi, kin hana na ji muryar masoyiyata. Ya ƙarasa maganar yana kannewa Indo ido. Harara Indo ta doka masa tana kawar da kanta gefe. Hasina kallon tausayi take yi wa Mustapha, kai har ma da Habib da baya wajen. Ita tsoronta ma kar soyayyar Indo ta yi sanadiyar rabuwa tsakanin waɗannan 'yan uwa biyu da suke tsantsar son junansu. Cikin zuciyarta take addu'ar Allah ya hana hakan faruwa. Anti Hindu kuwa murmushi ta yi ta ce, "Kai dai yaron nan baka da kunya, a gaban na kake furta wannan kalmomin? Ai da ka tsaya ko don albarkacin idon 'yata Rauda da ka yi shiru. Kun ga ku tashi mu wuce," kafin ya ƙara ɗauko wata maganar. Ita dai Rauda bata ce komai ba, sauraron su kawai take, amma cikin zuciyarta tana jin zafi, ita kanta ta matsu su bar cikin gidan. Shi kuwa gogon dariya ya ce, "Au, dan kawai na faɗi iya gaskiya ta shine rashin kunyar? To ai anti, inda ina kusa da abincin zuciyata ba zan taɓa iya control ɗin kaina ba." Tsaki mai ƙarfi Indo ta ja tare da tashi ta fice daga falon. Ai kuwa shi ma Mustapha rufa mata baya. Anti Hindu da Rauda har Hasina bin su da kallon mamaki suke. Ita Hasina tausayin su take ji, domin kuwa tana hango zallar soyayyar Indo cikin idanun Mustapha, kamar dai yadda ta saba gani a idanun mijinta. Da ƙarfi ya fusgo ta tare da jan ta yi gadin da ita, ƙoƙarin fusgewa Indo take daga hannunsa amma ta kasa har suka isa gadin ɗin. Sannan ya sake ta yana binta da kallo cikin haki da masifa. Indo ta ce masa, "Me ya haka malam, zaka wani jahan da tamkar wata ‘yarka? Wai me kake nema a wajena ne ka takura rayuwa ta haka?" Murmushi sosai Mustapha ya cikin ƙwarin gwiwa ya amsa mata da cewa, "Soyayyarki. Soyayyarki ta nake nema, ita ce kawai dalili na na takurar da kike kira ina miki, duk da dai ni na san babu wata takurar da nake miki." Duban sa Indo take ido cikin ido kafin ta bushe da dariya sosai take dariya tana nuna shi da hannu, shi binta kawai yake da kallo yana ƙara hango tsantsar kyawunta, musamman dimple ɗinta da suke lotsawa. Ji yake kamar ya jawo ta jikinsa ya rungume, wani irin soyayyar ta yake fuskarsa. Muryarta da ya ji ne ya sa shi dawowa daga duniyar da ya faɗa cewa, "Ni kuma na ce ba na son ka, ba na ƙaunar ka, da ba don alkhairin da ya Habib ya min ba cikin rayuwata da sai na ce ko mai kama da kai ba na ƙauna, amma ba zan ci haka ba saboda ya Habib. Ya Mustapha, na roƙe ka daga ƙyale ni, ka daina damuwa akan soyayyarka ta ƙarya, domin kai maha'inci ne mayaudari, ba zan taɓa yadda na faɗa tarkon yaudarar ka ba." Shi ma dariyar ya kafin ya ce, "Ina mamakin yadda kike iya ƙaryata abin da ya bayyana a gare ki tare da alamominsu. Ko kin manta a gaban wa kike furta wannan kalaman ne? Mustaphanki ne wanda yake so tun ƙuruciyarki, wanda duk ƙauyen ku an shaida wannan soyayyar da kike min. Ko kin manta da kifiyar soyayya ta da kike furta cewa suna sukanki a duk sanda na je garin ku? Ashe ita ma ƙarya ce?" Murmushi Indo ta yi tare da kaɗa kanta sannan ta ce, "Alhamdulillah, tunda a cikin kalamanka ka furta a da, kai ma ka ce, kai ma haka ka ce, ai kaga da da yanzu kuma ba ɗaya ba ne. Wacce haukar yarinta ce tare da tsantsar ƙuruciya. Malam Mustapha, ya kamata fa yanzu ka san cewa yanzu ba Indan da Sina ba ce a gabanka, wannan Aisha ce wacce ta waye ta kuma goge ras a cikin birni. Kaga kuwa kamata ya kasan cewa yanzu na kai matakin da zan iya bambance tsakanin fari da baƙi. Don haka yanzu na wuce tunanin kamalan. Idan ma kana tunanin cewa idan da ka sani da ce wacce za ka taka ta bi ka, to yanzu ka dawo daga shirman tunaninka, domin kuwa ba na son ka, sai ka bi wani sarkin kuma ba dai wannan ba. Ta yan nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.